Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo, za ku kalli labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanan su. Gwamnatin jihar Kano ta ce babu gudu babu ja da baya dangane da sabuwar dokar yin ɓatanci bayan hukuncin kotun ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS. Rundunar 'yan sandan jihar Edo ta tabbatar da kama wasu mafarauta huɗu da suka fito daga jihar Kano. Wasu 'yan bindiga a jihar Zamfara sun ƙone wani asibitin shaka tafi da masallacin Juma'a da gidaje da dama a jihar. Yayin da ƙetare ƙasar Amurka ta cire kayayyakin ƙirƙira da fasaha daga cikin tsarin ƙarin haraji a matsayin rangwame ga masana'antun ƙirƙire-ƙirƙiren fasaha a ƙasar.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Yau dai muna Lahadi 15 ga watan Shawwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai kenan da 13 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su har ma da wasu ƙarin labaran tare da ni Mansur Umar. Gwamnatin jihar Kano ta kare ƙudurin dokar yin ɓatanci da ta aiwatar dangane da hukuncin da kotun ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta yi, inda ta tabbatar da cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba ta damar tsaftace ayyukan addini a iya huruminta. Hukuncin kotun ƙasashen yammacin Afirka dai ya bayyana dokar ɓatancin a matsayin bata dace ba, ta kuma ci karo da gwadaben haƙƙoƙin ɗan adam a duniya. Sai dai cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano Ibrahim Abdullahi Waiya ya fitar yau Lahadi, ya ce babu gudu ba ja da baya, don kuwa gwamnatin na da hurumin kiyaye tare da tabbatar da darajar al'ummarta ta musulmai waɗanda su ne mafi rinjaye. Ya ce duk wata matsin lamba daga waje ba za ta sa gwiwarsu ta yi sanyi ba. Aikinsu ne ɗabbaka darajar al'ummarsu wacce ta ta'allaka da addini da kuma kyawawan ɗabi'u, duk da cewa suna girmama dokokin ƙasashen duniya, amma ƙudurin al'ummarsu shi ne mafi a'ala. Waiya ya ƙara da cewa gwamnatin Kano na cikin tsarin tafiyar da mulkin tarayyar Najeriya, kuma an baiwa jihohi ikon yin dokokin da za su kiyaye da kuma dace da yanayin zamantakewa, kyawawan ɗabi'u da kuma addinin al'ummominsu. A ƙarshe ya bayyana cewa suna matuƙar girmama umarnin kotu, sai dai kuma dole ne dokokin jihar Kano su yi daidai da tsarin zamantakewa da addini na al'ummarsu. A nan kuma wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai wa jami'an tsaron NSCDC hari a ƙauyen Igbomotoru da ke cikin ƙaramar hukumar Southern Ijaw a jihar Bayelsa. Maharan sun kai wa jami'an tsaron hari ne a ranar Juma'a, inda suka hallaka ɗaya daga cikinsu a lokacin da suke tsaka da gudanar da sintiri a yankin. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wani mazaunin yankin ya tabbatar mata da faruwar lamarin. Wani mazaunin yankin ya ce lamarin ya faru da jami'an tsaron ne a lokacin da suke gudanar da sintiri. Kuma akan hanyar su ce ta dawowa daga wani sumame da suka gudanar a guraren da ake haƙar ma'adanai, wato a guraren da ake haƙar mai ba bisa ƙa'ida ba. Majiyoyi sun bayyana lamarin a matsayin wani shiri da wasu 'yan bindiga suka yi, inda suka buɗe wuta a kan jirgin ruwan na jami'an tsaron wanda suke gudanar da sintiri a kansa kusa da Koluama, gurin da ya kasance cibiyar satar mai ce. Sai dai ana zargin cewa harin baya rasa nasaba da masu lalata bututun mai da ake zargin sun yi amfani da makamai wajen daƙile yunƙurin jami'an tsaron. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an da ya rasa ransa an harbe shi ne yayin musayar wuta, inda kuma sauran jami'an da suka jikkata ke karɓar magani a wani babban asibiti da ke garin Yenagoa, babban birnin jihar. Kakakin hukumar ta NSCDC na jihar Solomon Ogbere, a yau Lahadi ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce amma ba shi da cikakken bayanin faruwar lamarin. Sai dai kakakin ya ce a gobe Litinin zai fitar da cikakken bayanin faruwar lamarin bayan kammala tattara bayanai. To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Edo ta ce ta kama wasu mafarauta huɗu da suka fito daga nan jihar Kano. Rundunar ta ce mafarautan da aka kama sun fito ne daga cikin ƙaramar hukumar Doguwa ta jihar, inda suke ɗauke da bindigogin toka uku da adduna da kuma wuƙaƙe a lokacin da aka kama su. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Moses Yamu ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar, Ya ce mafarauta da aka kama mafarauta ne, ba kamar yadda ake yaɗawa a kafofin sada zumunta cewa makiyaya ba ne. Kakakin ya ce jami'an ƙungiyar tsaro ta jihar ta Edo ne suka kama mafarautan, inda kuma suka miƙa su ga jami'an 'yan sanda, yayin da a halin yanzu ake yi musu tambayoyi a ofishin 'yan sanda na Ikpoba. A cewar kakakin, mafarautan da aka kama na kan hanyarsu ta zuwa yankin Oibe da ke cikin ƙaramar hukumar Orhionmwon a jihar Edo, inda ake gudanar da bincike a kansu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Monday Agbonika ya ja kunnen mutanen jihar da su kauce wa yaɗa labaran da babu gaskiya a cikinsa a kan lamarin, wanda ka iya tayar da zaune tsaye. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran daren ne kai tsaye daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a kafofinmu na sada zumunta na zamani, wato Facebook, Instagram, Telegram, TikTok da kuma X. Ko kuma ku aiko mana saƙonnin ra'ayoyinku a kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran su ɗora, za mu je mu karɓi waɗannan saƙonni.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natsa suke aikin su wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, kai lamarin dai sai wanda ya gani.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin gwamnati da su yi bincike akan haramtattun makarantun gaba da sakandare waɗanda suke ba bisa ƙa'ida ba, domin tabbatar da an kulle su baki ɗaya. Shugaban ya yi umarnin ne ga Hukumar Kula da Jami'o'i ta Ƙasa NUC, Hukumar Kula da Makarantun Fasaha NBTE da kuma sauran hukumomi masu ruwa da tsaki a ɓangaren. Ya kuma umarce su da su tabbatar da an dakatar da ayyukan makarantun bogin na dindindin don kiyaye ɓangaren ilimi da nagartarsa daga hannun gurɓatattun makarantu. Tinubu, a ƙoƙarin tabbatar da yunƙurin gwamnatinsa na inganta ɓangaren na ilimi, ya yi gargaɗin cewa dole ne a tabbatar da cewa ingancin ɓangaren ilimi a ƙasar nan bai gurɓata ba. Shugaban ya yi wannan umarnin ne jiya Asabar a wajen taron yaye ɗalibai karo na 14 na jami'ar yin karatu daga gida ta NOUN a Abuja. Shugaban, wanda ya samu wakilcin babbar darakta a ɓangaren ilimin jami'o'i Hajiya Rakiya Gambo Iliyasu, ya buƙaci jami'o'in da su bijiro da sabbin tsare-tsaren ƙirƙire-ƙirƙire don tabbatar da cewa ɗaliban da ake yayewa sun zama nagartattu. Ya kuma ƙara da cewa yanzu a matakin ƙasashen duniya an mayar da tattalin arziki zuwa kan tsarin ilimi, kuma bai kamata a bar Najeriya a baya ba. Ya kuma jaddada buƙatar ganin an dakatar da yawaitar jami'o'in na bogi da kuma sauran makarantun gaba da sakandare a faɗin ƙasar nan.
A nan kuma wasu 'yan bindiga a jihar Zamfara sun ƙona wani masallacin Juma'a da ƙaramin asibiti da kuma gidaje sama da 10 a ƙauyen Biyabiki da ke cikin ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Lamarin ya faru ne bayan sallar Isha'i, kuma ana zargin harin na ramuwar gayya ne kan kashe Isuhu Yalo, wanda ya kasance ƙani ga shugaban 'yan bindigar yankin Adamu Aliero. Shaidar gani da ido sun bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na daren jiya Asabar, inda 'yan bindigar suka kai harin a kan babura waɗanda ake kuma zargin yaran fitaccen ɗan ta'addan ne Adamu Aliero. Bayan zuwan maharan sun ƙone guraren, daga bisani kuma suka tsere ba tare da taɓa mazauna gurin ba. Sai dai mazauna yankin sun bayyana cewa harin baya rasa nasaba da hallaka Adamu Yalo da jami'an tsaro suka yi bayan da ya nufi kaiwa jami'an tsaron harin kwanton ɓauna a yankin Keta da ke jihar makonni 3 da suka shuɗe. Kafin hallaka Adamu Yalo a ranar, sai da suka kai wani hari ƙauyen Tsageru, inda kuma suka ƙone gidaje da dama a yankin. Daga ƙetare kuma, gwamnatin shugaba Trump na Amurka ta cire kayayyakin ƙirƙira da fasaha daga cikin tsarin ƙarin haraji a matsayin rangwame ga masana'antun ƙirƙire-ƙirƙiren fasaha na Amurka. Cikin wata sanarwa da aka fitar a ƙarshen makon nan, gwamnatin ta ayyana wayoyin hannu wato da na'ura mai ƙwaƙwalwa da katin ajiyar bayanai da dangoginsu a matsayin waɗanda aka keɓance game da ƙarin harajin da shugaba Trump ya yi wa ƙasashen duniya a makon da ya gabata. Lamarin ya zo bayan mayar da martanin da ƙasar Sin ta yi na sanya ƙarin kashi 125% a kan kayayyakin Amurka. Sabon tsarin zai zamo mafi alfanu ga kamfanonin Amurka irin su Nvidia da Dell da kuma kamfanin Apple da suke ƙera wayar hannu ta iPhone da sauran kayayyaki. Hakan kuma zai rage tasirin kashi 145% na haraji da shugaba Trump ya ƙaƙaba ga kayayyakin ƙasar Sin da ake shiga da su zuwa Amurka. Takun saƙar ƙarin haraji tsakanin ƙasashen Amurka da Sin ya haifar da tsoron yaƙin basasar kasuwancin duniya, sakamakon ƙasashen biyu ne jagorori a kasuwannin duniya a ɓangaren tattalin arziki. Masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labaran daren kenan na wannan lokaci. A madadin babban editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, da 'yar uwa abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir, ni Mansur Umar da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.